بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan majalisi na huɗu cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari aminci da lafiya da arziki da kwanciyar hankali da sauran garuruwan musulmi. Yau 4 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da 14 ga watan uku, shekara ta 2024 ta miladiya. Yau za mu tashi aya ta 12 a cikin Suratul Ahzab, amma kamar yadda ake turo da tambayoyi, za mu amsa tambayoyin da aka turo. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, ya ji kan hajiya, amin. Ce tambaya ta, malam, hulɗa ta shiga tsakanina da abokina a inda na sayar masa da wani gida nawa, kuma har ya bani kaso 20 daga cikin kuɗin. Sai dai a yanzu na ga ya kasa cika min sauran kuɗin, kuma na san matsala ce ta rayuwa. Yanzu sai muka yi yarjejeniya cewa zai riƙa bani wani adadi na abin da yake nomawa har ya kammala biyan kuɗin na wannan gida. Shin hakan ya halarta, ganin cewa da kuɗi na na asali muka yi ciniki? Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Na'am, a wannan abin da yake kan ɗan uwan abokin hulɗarka bashi ne, a bashin kuɗi shine wanda yake a kansa. Saboda haka sai maimakon ya biya kuɗin, ya ce zai biya kayan noma. To wannan nau'i ne na cinikin salam kenan. An yi fas, an ɓata wannan cinikin da cinikin salam. To kuma tunda shi a karɓar wannan kuɗi da yake hannunsa na bashi, tamkar ya karɓi kuɗin cinikin salam ɗin ne. Saboda haka yana bin, sai ya zama to maimakon yana bin sa bashin kuɗi, yanzu yana bin sa bashin amfanin gona. Amma sharaɗi dole, kamar yadda ƙa'idar cinikin salam take, a ƙayyade abin da zai bayar. Idan alal misali abin da ya saura a kansa miliyan 10 ne, to sai ya faɗi iya tan nawa zai bashi na abin da yake nomawa, kuma a ƙayyade lokaci. Kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man aslafa fi shay falyuslif fi kailin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum." Duk wanda ya yi cinikin irin wannan na salami, to ya yi a cikin awo sananne da nauyi sananne ya zuwa ga ajali sananne, don kar a samu rigima. Wannan ba ta cikin surar addainu biddain, don waɗansu sun hana ra'asu mali salam ya zamanto, da yawa daga cikin malamai sun hana wato uwar kuɗin da ake cinikin salam da ita ta zamanto bashi akan mutum. Kar ya zamanto wato shi mai kuɗi, shi mai cinikin salam yana bin bashi, shi kuma wanda zai bayar da salam ɗin ana bin sa bashi. Amma nan jiha ɗaya ce, babu daini biddain. An fahimta? Babu bashi da bashi. Mai gida wanda aka sai gidansa shine yake bin bashi, amma maimakon bashin kuɗi yanzu yana bin bashin amfanin gona ne, ko? Amma shi wanda ya sai gida da ake bin sa bashi, akwai bashin da yake bin mai gida? Yana bin sa wani bashi? Eh, a ya riga ya karɓi gidan ai, har ma ya biya kashi 20 cikin 100. Ya riga ya karɓi gidan har ya biya kashi 20 cikin 100. Saboda haka jihar bashin ɗaya ce, shi wanda ya saya shi ne ake bi bashi. Sai dai yanzu maimakon kuɗi da ake bin sa bashi, yanzu amfanin gona ake bin sa bashi. Saboda haka babu bashi da bashi, babu addainu biddain, surar da aka hana a cikin cinikin salam. Da haka wannan tsari da suka yi ya halatta, amma da wannan sharaɗi.
Ba kawai a ce duk girbin da aka yi na shekara zai rinka biya har ya gama biya. To an san girbin da za a yi a wannan shekarar? Ba a sani ba. Sai dai ya ce to buhu kaza a shekarar farko, buhu kaza a shekara ta biyu, har a ɗauki shekara 5 yana biyan su, kowace shekara zai biya shi buhu 50 ko buhu 100. To in an ƙayyade a haka, wannan ya halatta. Wannan ya halatta a
Shekarar da za a yi amfanin gona bai kyau ba, za a yi?
Sai ya nemo a kasuwa. Idan shekarar da aka zo aka yi amfanin gona bai yi ba, ya kasa biya, sai ya je ya nemo a kasuwa. Na dama cinikin salam ka'idarsa kenan. Za a ce ne gashi buhu kaza za ka biya. Ba sai in ma aka ayyada daga kan cewa na gonarsa nake so, to ya ɓata cinikin, don ta yi gonar ba ta haifar da ba za a samu komai ba. Sai dai a ce buhu kaza na shinkafa iri na kaza. In an san irin wanda yake nomawa a gonarsa, sai ce to irin wannan shinkafar yake so. Yadda in ba a samu, in bai yi noma ba wannan shekarar, ko kuma aka yi girbi, girbi bai kai abin da zai samu ba, sai je kasuwa ya samu irin wannan shinkafar ya bayar bashin da ake bin sa. A to ai sun riga sun warware wancan cinikin. Yanzu sun yi wato nau'i ne na fas, sun warware wannan cinikin, sun shiga wani ciniki daban, sun shiga wani ciniki daban. A kaddara gidan nan da ya saya miliyan 100 ne, sai ya biya shi kashi 20 cikin 100, miliyan 20. Kaga yana bin sa miliyan 80 kenan. Sai shi to miliyan 80 ɗin nan duk shekara zai ba shi buhun shinkafa guda 100 har shekara 5 alal misali, wanda shi ne zai zamanto daidai da wannan miliyan 80 ɗin. To kaga wannan wani ciniki kuma suka kulla ta fuskar sulhu akan yadda zai iya samun haƙƙinsa. Saboda haka ko da ya samu kuɗi, wancan ciniki ya riga ya tashi. Yanzu abin da yake a kansa wannan kayan abinci, amfanin gonan shine a kansa.
Kamar idan bana aka samu shinkafa ta kai 13,000.
Ko nawa shinkafa ta kai, ko nawa shinkafa ta kai, abin da yanzu yake kansa, shi yasa din ai, shi yasa nace sharaɗin wannan cinikin ya halatta sai an ƙayyade, sai an faɗi miƙidarin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi kailin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum. A cikin tiya sananne, shine ka ce buhu kaza, ma'lum sananne, babu wani garar a ciki, buhu kaza na shinkafa, kuma shinkafar ma iri kaza, sai an ayyana ta da kuma ajali sananne.
Idan ya samu kuɗin da zai iya biya.
In ya samu kuɗin da in zai samu kuɗin da zai iya biya, zai iya kiransa su sake wani sulhu. Wannan ma ai sulhu suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sulhu ja'izun bainal muslimin ma lam yuharrimu al-halal wa yuhallilu al-haram. Yin sulhu ya halatta tsakanin musulmi, matsawar wannan sulhun ba zai kai a haramta halal ba ko a halatta haram. Kaga a cikin wannan sulhun babu halatta haram, babu dainu, babu addainu bidain. Farkon da na karanta tambayar da ta faɗo min, abin da na gani sai ce to ai wannan zai iya zamantowa addainu bidain, saboda jumhurin malamai sun ce ra'su mali salam bai halatta ya zamanto addainu fi dhimma ba. Kamar kana bin mutum bashi, sai ka ce bashin da nake bin ka ya zamanto shine asalin kuɗi wanda yake za ka yi ciniki, za ka kawo min abu kaza da shi. Sai ya zamanto kai kana bin sa bashi, shi kuma yana bin ka shinkafa. Wato ya ce kai bashin da kake bi na, na mayar da shi ya zamanto ra'su mali salam, kai sai ka bani amfanin gona a maimakon bashin. Kaga ya zamanto addainu biddain. To amma wannan jihar bashin guda ɗaya ce. Wallahu ta'ala a'lam. To ai shikenan, sai wannan tambayar ta isa. Na'am, na'am, na'am. Suhufi Ibrahim wa Musa. Eh, at-taura ce. Suhufi Musa at-taura ce, ita ce wadda aka bashi. Inna hadha la fi suhufi al-ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا. ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا.
Allah ta'ala ya ce wa idh yaqulu al-munafiquna wal ladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Na'am. Nace akwai abin da ba aka hunalika butuliyal mu'minuna, ai mun fassara ta. Na'am. To a huna to mu ji ayar da muka tsaya ta jiya, aya ta 11, hunalika butuliyal mu'minun. Anan ne fa aka jarrabi muminai, aka yi ma muminai jarrabawa, wa zulzilu zilzalan shadida, aka jijjiga su jijjigawa mai tsanani, aka girgiza su girgizawa mai tsanani. A ma'ana wato wannan ayar tana ishara kamar yadda zai zo a nan gaba, aya za ta zo da za ta faɗa haza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, cewa kuna Allah ta'ala ya ce kamar yadda ya zo a cikin suratul baqara, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Kuna tsammanin za ku shiga aljanna ne alhali irin abin da ya zo ma waɗanda suka gabace ku bai zo muku ba, cututtuka da tsanance-tsanance sun zo musu, a tsanani da cututtuka sun zo musu, kuma an wato an girgiza su har sai da manzo da waɗanda suke da imani tare da shi suka ce yaushe nasara Allah za ta zo. To wannan shine Allah Maɗaukakin sarki ya cika alkawarinsa cewar zai yi jarabawa. Ba mutane kar mumine su ɗauka za su shiga aljanna wato ba a yi musu ibtila'i an girgiza su ba, an girgiza su abinda zai gwada yaƙininsu ya tabbatar da wato tabbatar imaninsu. Domin yayin da aka yi jarabawa a lokacin nan ne mai gaskiya yake bayyana, wanda kuma yake ƙarya shi ma yake bayyana. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaib walakinna Allah yajtabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Wato kada ku ɗauka baya kasancewa Allah ya kyala muminai a cikin yadda suke har sai ya tantance tsakanin wato na kirki, wato tsarkaka, da kuma daga masu dauɗa. To kuma Allah ba zai sanya ku ba zai hangar da ku ilimin gaibu ba, sai dai Allah yana zaɓa daga cikin manzanninsa wanda ya so. Wato Allah ba zai nuna muku da ilimin gaibu ba ya ce wannan ga abin da ke cikin zuciyarsa munafiki ne, Allah ba zai muku haka ba. Amma da jarabawa Allah zai bayyana waɗanda suke a tsarkaka daga waɗanda suke masu dauɗa. To daga cikin hikimar Allah a cikin ibtila'i shine domin wannan ta bayyana, tunda Allah Maɗaukakin sarki in ya so shi akan kansa zai yi yaƙin ba tare da muminai sun yi wani abu ba, amma Allah ya tsara wannan a cikin hikimarsa domin da haka ne gaskiyar masu gaskiya za ta bayyana, maƙaryata su ma kuma su bayyana. To daga ciki shine yanzu abinda wannan ayar za ta faɗa na natijar wannan zilzal ɗin, wannan girgizawar, shine a cikin wannan hali Allah yake tunatar da manzo sallallahu alaihi wasallam da muminai halin da munafikai suka kasance. Allah ya ce wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad, yayin ka tuna yayin da munafikai da kuma waɗanda suke da cuta a cikin zukatansu suke cewa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Allah da manzansa ba su yi mana alkawarin komai ba sai rudi, wato ba su yi mana alkawarin komai ba sai ƙarya da yaudara. Shine ma'anar al-ghurur, wato khida'an wa butlana, yaudara da kuma ƙarya. Wai abin da Allah ya yi almusa alkawari kenan. Almunafiqun su ne waɗanda suke wato suka bayyana musulunci amma suka ɓoye kafirci. Wannan kafircin da ake nufin kafircin itiqadi ne, shi yasa har suka faɗi wannan mummunan zato da suke yi ma Allah. Walladina fi qulubihim marad, masu cuta a cikin zukatansu, su kuma musulmi ne amma masu shakka, imaninsu yana raurawa, suna shakka, domin wannan shakka ita ce cuta, wannan shakka ita ce cutar. Zuciya tana cuta, wato ruhi yana cuta kamar yadda jiki yake cuta. Daga cikin cutar zuci shine shakka da mummunan zato ga Allah. To yawanci wannan baya bayyana sai lokacin tsanani. Lokacin tsanani ne zaka ga wato wannan cutar ta bayyana. Rashin yaƙini, rashin sakankancewa a lokacin yake bayyana. Rashin sakankancewar nan shine yake sanya wato shine cutar da ke cikin zukatan waɗansu daga cikin musulmi, wanda wannan rashin sakankancewar in ya kai matuƙa sai ya kai ya zuwa ga warware imani ga baki ɗaya, wanda yake shine halin da munafukai suke a ciki, wal iyadu billah. Munafincin da ake nufi a nan shine munafincin i'tiqadi, wanda yake fitar da mutum daga cikin milla. Domin duk wanda zai yi wannan zato ga Allah, to wannan zaton nasa ya fitar da shi daga cikin addini. Domin yayin da zai ce Allah ya yi masa wato alkawarin rudu, alkawari ne wanda yake na rudi, ya ruɗe Allah, ya ruɗe shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruɗe shi. Yayin da wato halin tsoro zai kai mutum ya zuwa ga wannan, to haƙiƙa wannan ya nuna wato a yaƙini babu shi, yaƙini ya riga ya tafi. Kuma shi yasa a cikin hali irin wannan ake roƙon Allah sabati, ake roƙon Allah tabbata. Domin lokacin yaƙi lokacin ne ake jarraba muminai, lokacin ne jarrabawa take zuwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tatamannaw liqa al'adu wa sallallahu al'afiya. Kada ku rinka burin haɗuwa da abokan gaba a kara ayyaki. Ku rinka roƙon Allah lafiya, aminci daga bala'i, daga ibtila'i. Ku roƙi Allah kar ya jarabce ku, domin ita jarabawar ba sai Allah ya yi ta ba sannan zai iya ba da sakamako. Allah zai iya haɗa maka da afiya, aminci daga jarabawa da kuma lada ɗin ga baki ɗaya, domin yana daga cikin karamcinsa. To don haka kada mutum ka rinka bugun ƙirji ka ce Allah ya ba mu da, wato Allah ya ba mu ikon cin jarabawa, jarabawar ta zo. A'a, ka roƙi Allah kan jarabawar ta zo. In kuma jarabawar ta zo, ka nemi Allah ya yaye ta, ba ka ce Allah ya baka ƙarfin, Allah ya baka ikon cin jarabawa ba. Ba ka san jarabawar ta Allah ce. Wane kai wane, wane kai wane a karawa da Allah. Ka ce Allah ka yaye jarabawar, ba wai Allah ya baka ƙarfin cin jarabawar ba. To lokacin tsanani, lokacin ne jarabawa take zuwa, to lokacin ake roƙon Allah as-sabat. Idan har jarabawar ta zo, to sai a doga, sai a dage. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan har ya zamanto cewar kun haɗu da abokan gabar, to fathbutu, ku dage, wa'lamu anna aljannata tahta dhilali suyuf, kusan cewa aljanna tana ƙarƙashin inuwar kansakali. Kamar yadda mutanen Annabi Dawud su ma suka ce, falamma walamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu rabbana afriq alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Yayin da suka fito na fito da Annabi Dawud da rundunar, yayin da kafirai suka wato suka bujuro, aka yi karan, wato karan batta tsakaninsu da musulmi, Waɗanda suke tare da Annabi Dawud da mutanensa sai suka ce, Allah ka kwararo mana, wato ka kwararo mana haƙuri, kuma ka tabbatar da digadiganmu, ka ba mu nasara akan muminai. Kuma haka nan ma Allah ta'ala ya sifanta mabiya annabawa: wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun. Allah ya ce, fama kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Allah ka yafe mana zunubanmu da wucewa iyaka da muke a cikin al'amarinmu, ka tabbatar da digadiganmu, ka ba mu nasara akan kafirai. To saboda a lokacin wato rauni da cuta ta zuci take bayyana, wata cutar baka san kana da ita ba, kana gani kana sallah, kana azumi, ana yi da kai, amma baka san kana da cuta a cikin zuciyarka ba. Sai irin waɗannan mawaƙif ɗin su ne suke bayyanawa. Saboda haka yayin da ka shiga cikin wannan lokaci ne na ka nemi gafara Allah, cewa abinda Allah ya hanga a cikin zuciyarka wanda kai baka sani ba na cuta, to Allah ya yafe ka, sannan kuma ya baka tabbata kar ka zamanto ka zo ka yi irin wannan. Kuma mabuɗin wannan shine wato kyautata zato ga Allah, kyautata zato ga Allah. Kada mutum ya kuskura ya zamanto yana mugusta zato ga Allah, domin mugusta zato ga Allah shine yasa cewar suke wannan zato cewa ai alkawarin da Allah da manzansa suka yi mana ba wani abu ba ne illa yaudara da rudi. Domin yayin da su ne suka rinka faɗa, yayin da kamar yadda ya zo a hadisin Albara wanda jiya maka ambata na wannan katon dutsen fa wanda ya gagara asara shi, kuma gashi yana kan hanyar layin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja na Khandaq. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya bada design din, shine shi yayi engineering din yadda za a yi, yace ga layin da za a bi, kuma ya kasa, yace kowane mutum 10 za su yi zira'i 20. Aka sanya kowane mutum 10 ga zira'i 20, aka yi division of labor, kowa aka ba su nasu wanda za su. To a cikin hanyar aka samu wannan dutsen, aka rasa yadda za a yi da shi. Shine aka je aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ga wani dutse ya toshe mana hanya, to ko dai mu kauce masa bisa yadda ka tsara, ko kuma ka bada umarnin yadda za a yi. Sai ya gangara cikin gwalalo, don gwalalon zurfi gare shi, ya kawo haƙƙin mutum, yana da zurfi. Sai ya gangara, sannan ya ce a bashi dundurusu, ya karɓa, ya sara sara na farko, kashi 1 cikin 3 na wannan dutsen ya tumur, wato ya dare. Sannan ya ce Allah ya nuna masa kunuzu Kaisar, ya nuna masa fadar sarkin Sham, kamar yadda na ambata muku hadisin. Sai dai a na ukun na ambaci cewa na Muqawqis ne, amma a hadisin Albara kamar yadda ya zo a Musnad Imam Ahmad ya ce qusurul Yaman, wato fadar garin Yaman, ba na Misra ba. To sai suka ce munafukai a lokacin da masu raunin imani suka ce yanzu mutum ba zai iya zuwa gida ya je banɗaki ba, amma ane mana alkawarin wai za a ba mu fadar Farisa da Rum da Rumawa da mutanen Yaman. Ai wannan ba wani alkawari ake mana ba sai rudi kawai. To kaga kenan ba su gaskata Allah da manzansa ba. To kuma wannan shine munafunci, rashin gaskata Allah da manzansa. Gani kake yi abin fa duk ba haka bane, annabcin duk faɗa kawai ake yi, yana yi ne dan dai kawai mutane suna yi. Haka zalika masu rauni sai su ce kai ko fa abin da waɗannan suke faɗa gaskiya ne, cewa watakila dai kawai an gaya mana magana ne da za ta faranta mana, ba haƙiƙaninta ba. Su ba za su ce Allah da manzansa sun yi ƙarya ba, amma sai dai su faɗa tunda su suna da asalin imani, sai dai cutar da ke cikin zuciyarsu ta sa suke faɗan wannan. To shi yasa koyaushe ake son mutum ya rinka neman taimakon Allah a cikin bautar Allah, a cikin ya tabbatar masa da imaninsa, kuma ya rinka kyautata zato ga Allah. Duk ran da zuciyarka ta gaya maka wani abu dangane da Allah mara kyau, to ka tashi tsaye haikan ka yaƙi zuciyarka da mujahada da addu'a, da mujahada da addu'a. Kada ka kuskura face kana kyakkyawan zato ga Allah, dan duk wanda ya zato ga Allah haka zai samu Allah. In kana zaton Allah zai amsa maka addu'a ka, to Allah zai amsa maka. Amma yayin da kake addu'a kana tunanin kan cewa to an dai ce wannan addu'ar ku anya anya kuwa, ka rinka wannan anya din, to kaga ka buɗe mummunan zato ga Allah. To haka zaka samu Allah.
Allah ba zai amsa addu'ar taka ba tunda ka mugusta zato gare shi. To Allah ta'ala ya ce wa idh qala ta'ifatun minhum ya ahla Yathrib, kuma ku tuna yayin da wata jama'a daga cikinsu, wato daga cikin munafukai, suka ce ya ahla Yathrib, ya ku mutanen Yathrib, la muqama lakum, babu wajen zama a gare ku, wato babu wajen da za ku iya zama a garin nan, wato ma'ana an riga an ci ku da yaƙi. Ko kuma a ƙira'ar jumhur, don Hafs shine kadai ya karanta ta da la muqama lakum, duk sauran qurra sun karanta ta da la maqama lakum da sunan masdari, ai la iqamata lakum, ba zama a gare ku, wato babu wata fa'idar ci gaba da zaman ku, ba ku da wurin zama, zaman ku a Madina ya ƙare. Shi ko wancan ƙira'ar ba ku da wurin zama, wato sai dai ku je ku nemi wani wajen, duk dai ma'anar ɗaya ne. Suna nuna musu wato wannan shine isa matuƙa wajen wato karya gwiwa, wajen jefa tsoro da razani da kuma yada abin da zai kawo rauni a sahun mayaka. Babu abin da yake cutar mayaka yayin da ake yaƙi irin jita-jita da labarurruka wanda za su kashe gwiwa, wanda za su sare gwiwa, su zamanto kan cewa himmar da mutane suke da shi a wajen yaƙi babu ita. To abinda waɗin ɓangare daga cikinsu kenan wanda suka zamanto gwanaye wajen ruguza azamar mayaka. An ce wannan su ne Abdullahi bin Ubay ibn Salul, ra'sul munafiqin, sarkin shugaban munafikai, domin shine wanda zai kira mutanen Madina. Kun ga a cikin munafuncinsa ma wai bai yadda ba yanzu ya kira Madina da sunanta na musulunci al-Madina, sai ya kira ta da Yathrib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaquluna Yathrib wa hiya al-Madina, suna ce mata Yathrib, ita ko al-Madina ce. A wata riwayar wa hiya Taba, hiya Taba, ita ce Taba. Yathrib shine asalin sunan garin Madina a cikin jahiliya. An sanya mata suna ne da sunan Amalikawa, waɗansu waɗanda suke sun zauna mayaƙa ne wanda suke zaune a ƙasar Sham, a ƙasar Syria da Baitul Maqdis. To an ce jikan wato jika na biyar na tattaɓa kunnen Annabi Nuh shine Iram ibn Sam ibn Nuh, jikansa na biyar shine Yathrib ibn Qaniya. Yathrib ibn Qaniya shine ya kafa garin da shine aka sanya ma garin suna Yathrib. Da ma'anar Yathrib wato ma'ana gari wanda yake wato wurin wato wajen aibatawa, wajen aibatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan baiwar ɗayan ku ta yi zina to ya mata bulala na haddi, wala yusarrib, kada ya aibata ta da zagi, ya gaya mata baƙaƙen maganganu. To Yathrib wato inda ake faɗan baƙan magana ake zagi. Saboda haka mummunan suna ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina ya sanya mata suna Al-Madina, ya sanya mata suna Taba, ya sanya mata suna Taiba, ya sanya Allah kuma ya kira ta Addar, gida, walladina tabawwa'u ad-dara wal iman, ya kira ta Addar, kuma aka kira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta umirtu bi qaryatin ta'kulu al-qura, alqarya mai haɗiye alqaryatu, yaquluna Yathrib wa hiya al-Madina. Waɗansu malamai sun nuna daga wannan hadisin ishara ne akan cewar wato makruhi ne mutum ya kira Madina da sunan Yathrib. Musamman nan gashi Allah ya ambaci wanda suka kira ta da sunan Yathrib a makamin zargi shine shugaban munafikai Abdullahi ibn Ubay. Ya kira ta da Yathrib, ya ce ya ahla Yathrib, ya ku mutanen Yathrib, wato ku koma can jahiliyarku, ku je ku bar ma amsa sunan ku mutanen Madina ne, dan yanzu ta tashi daga cewa ita Madina ce, tunda an ce la muqama, tunda an ce an riga an ci ku da yaƙi, la muqama lakum, ba ku da sauran wajen zama a garin Madina. Sai ya kira ta da sunanta na jahiliya. To daga wannan ne aka ce wato makruhi ne a kira garin Madina da sunan Yathrib.
Akwai hadisi da ya zo, hadisin Albara ibn Azib a cikin Musnad Imam Ahmad, cewa duk wanda ya kira Madina da Yathrib falyastaghfirillah, ya nemi gafarar Allah, ya ce hiya taba, hiya taba. Amma hadisin bai inganta ba. Yazid ibn Abi Ziyad shi ya kaɗaita da shi, kuma wanda yake rawi mai irin wannan sifar, malaman hadisi ba sa karɓar riwayar da ya yi yayin da ya kaɗaita da ita, musamman in ta zo da wani abu wanda yake wani asali na shari'a bai masa shaida ba. Saboda haka dai wannan ayar da kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata ya ce yaquluna Yathrib, wannan shine umda akan cewa ba a so a kira Madina da al-Yathrib, sai dai a kira ta da Taiba. Suka ce la muqama lakum farji'u, wato ku koma, ai ku koma daga cikin wato sansanin mayaka, wato ku koma gida, domin babu sauran tsayuwa, babu sauran wanzuwa a gare ku, babu fa'idar ci gaba tare da kasancewarku akan addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka ku koma. Wannan farji'u ɗin nan yana ɗaukar dukkan ma'anar biyu. Farji'u ila manazilikum, ku koma gidajenku, wato ku bar sansanin mayaka, da kuma farji'u, ku koma ya zuwa ga shirkarku, ku koma ya zuwa ga addinin gargajiya, ku bar wannan addinin da ya zo muku, domin an riga an gama cinku da yaƙi. Wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabi, waɗansu jama'a daga cikinsu kuma suna neman izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam kan su koma gida, wato kan su bar sansani na mayaka, su bar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai a wajen, wato a filin daga, su koma gidajensu. Domin kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam fita yayi da shi da sahabbai daga gidajensu har zuwa bayan dutsen Sela. Ka duba inda masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yanzu, ka duba saba'a masajid. Duk wanda suka je Madina sun san saba'a masajid, aiko masallatan nan guda bakwai da ake zuwa ziyararsu. Kun san sai an je an biyo ta bayan wani katon dutse nan da ake ce masa Jabalu Sala, sai an bi ta bayansa sannan za a je saba'a masajid. Kaga duk sun bar gidajensu sun taho. Haka zalika wanda suke can yamman Madina kamar Banu Salima wanda suke a Qiblatain, da wanda suke a can gabas Banu Haritha, inda daga nan aka fara haƙar Alkhandaq, duk sun taho sun yi sansani a nan. To sai aka ce musu, waɗansu daga cikinsu sai suke neman izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaquluna inna buyutana aura, suna cewa gidajenmu a kuranye suke, wato ai tsirara suke, luƙui babu kowa, babu abin da zai kare su, mun bar yara da matanmu da dukiyoyinmu, saboda haka ka ba mu izini mu je mu ba da kariya ga gidajenmu, domin gidajenmu a kuranye suke, ba abin da ya kare su. Allah ya ce wa ma hiya bi aura, su ka gidajen nan nasu ba a kuranye suke ba, ba tsirara suke ba. In yuriduna illa firara, ba abin da suke so face gudu daga wajen yaƙi, su gudu su bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da suke so face guduwa su bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce ainihin asara. Saboda kan mu manta mutanen Madina alkawarin da suka yi ma Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam lokacin Lailatul Aqaba shine za su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga abin da suke kare iyaye, ƴaƴansu da matansu. To yau gashi suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai suna cewa ya ƙyale su su je su kare matansu da ƴaƴansu, bayan sun yi alkawari da Allah cewa za su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan ko gudu suke so su. Wannan shine asalin asara, mutum ya gudu ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gudu bai ba da taimako ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Bayan masu imani ga irin abin da suke faɗa yayin da aka kama su za a kashe su, kamar Khubayb, aka ce za ka so a ce a maimakon inda kai kake a nan za a tsire, a kashe ka a tsire ka, a ce kana zaune cikin iyalanka, cikin inuwa da amincin iyalanka, a ce maimakon kai ne a nan, a ce Muhammadu shi ne a nan za a kashe shi a tsire shi. Ya ce wallahi a wannan hali ba na so a ce ko ƙaya ce ta soki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga muminai kenan. To amma ka ji waɗannan suna cewa inna buyutana aura. Allah ya yi musu raddi ya ce wa ma hiya bi aura, saboda Allah haka yake, ba a taɓa annabinsa sallallahu alaihi wasallam yayi kawai. In aka taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙare ma wanda suka yi wannan. Ba sun zo suna cewa suna kawo uzuri na ƙarya ba, sai Allah ya tona musu asiri ya ce gidajen nasu ba a kuranye suke ba, ba abin da suke so Face su tsere daga filin yaƙi. Allah ya ce walau dukhilat alaihim min aqtariha, da za a shigo musu da yaƙi cikin garin Madina daga sassanta, daga dukkan wato sashenta na garin. Thumma su'ilul fitna, sannan a tambaye su, sannan a neme su da afka ma fitina. La'atauha, da sun zai kema wannan fitinar, da sun aikata ta. Mecece fitinar? Fitinar a tambaye su kan cewa ku zo a haɗa baki da ku domin ku dare, ku ƙi taimakon musulmi, ku karya lagonsu. Domin yayin da rundunar sojoji suke da yawa, sai aka samu wani ɓangare sun dare sun rabu da su. Na farko dai ƙarfinsu zai ragu, to kuma ƙarfin gwiwarsu zai, wato ƙarfin gwiwarsu zai tafi, domin za su ga kan cewa yanzu da suna da yawa, da suna da yawa, amma yanzu sun zamanto kaɗan. Wannan sai ya sanya musu rauni a cikin zukata. Kuma dukkan yaƙi ku sani fa, shi yaƙi ana yin sa ne a zuci daga farko. Nasara tana samuwa ne a zuci, kamar yanda faɗuwa da rashin nasara a cikin zuci take faruwa. Wanda duka ga an yi galaba da shi a yaƙi, sai da aka yi galaba da shi a zuciyarsa, aka karya lagonsa, ya zamanto ya ji cewa an riga an gama da shi, an yi nasara a kansa, sannan ake samun nasara. Shi ne abin da ake ce ma da turanci psychological warfare, ka yaƙi mutum ta tunaninsa. To wannan abin da suke ƙoƙari su yi, ai shi ne fitinar, wato a sanya su su zare su bar musulmi, kamar yanda Abdullahi bin Ubay ibn Salul ya fitar da mutum 300 tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhud, su 1000. Sai da aka je dab da dutsen Uhud, sai ya ware mutum 300 suka koma Madina, aka ƙyale su su 700 don a daɗa ƙara sa musu rauni a cikin zukatansu. To wannan ita ce fitinar da ake nufi a nan. Thumma su'ilul fitna, sannan a tambaye su fitina, wato fitinar gudu a bar musulmi da tabar da su, da rashin ba da taimako ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace Allah ta'ala ya ce la'atauha, da sun zo ma wannan fitinar, da wato da sun aikata abin da aka nemi su yi. Wato da kamar a ce za a shigo cikin garin Madina, musulmi kuma suna waje, a kawo hari cikin garin Madina, sannan a ce su fita su je su samu musulmi a wajen Madina domin su haɗa ƙarfi su zo su kawo hari don su kori waɗanda abokan gaba da suka shigo cikin Madina, da ba za su zo ba, da guduwa za su. Allah ta'ala ya ce wala atauha, da sun zo ma wannan fitinar, wa ma talabbathu biha illa yasira, da ba su saurara ma zai kema wannan fitinar ba sai ɗan lokaci ƙanƙani. Wato dan tunda dama a shirye suke akan su je su afka ma fitina, ba a shirye suke su yaƙi da Allah, wato su taimaki addinin Allah ba.